Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, masu biyo mu a koda yaushe. A yau wato muna 6 ga watan azumin watan Ramadan. A yau za ku gan mu da ni da wato Mamman Bashir Ɗanliti, sarki na masu aikin dambe a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Mamman Bashir Ɗanliti, kafin mu ce komai muna so ka yi wa masu al'ummar duniya gabaki ɗaya barka da wannan wata mai alfarma mai daraja a wannan lokaci.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya da ƙasa gabaki ɗaya da ƙasashen waje. Gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci na azumin Ramadana. Yanzu ga shi daga watan azumin Ramadana. Muna al'ummar musulmi barka da wannan wata mai albarka da Allah ya sa da mu za a yi aka riske mu, Allah ya aka riske mu. Muna godiya ga subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Allah ka ba mu ikon wucewar shi lafiya. Allah ka sa mu ga baɗin baɗaɗa kuma.
To amin. Amin sarki, alhamdulillahi. Kafin ce komai sarki, akwai wani bawan Allah wato alhajin kowa da kowa wanda ke ƙasar Saudiya. Wannan alhajin kowa da kowa sarki da yake ta bajinta, ya taɓo ɓangaren kudu, ya taɓo Gurmaɗa, ya taɓo Jamus, ya taɓo makaɗa, ya taɓo 'yan jarida. A wato sarki gabaki ɗaya wannan bawan Allah da yake ta wannan ƙoƙari, sarki me zaka ce wa wannan bawan Allah tukunna?
To gaskiya ni abin da zan ce masa, Allah ya mai albarka, kuma abin da yake nema Allah ya bashi.
Na'am.
Dan duk wanda ya taimaki wani ke cikin ƙangi a kowane hali yake taimake shi. Ya sa ran shi ya daɗi. Muna mai addu'a cewa Allah shi ma ka taimaka masa. Dan wannan abin da yake yi ba wai abu yake dan riya ba. Yana yin abu ne dan Allah ko dan yana ra'ayin mutum ko yana ra'ayin wannan al'adar tamu ta gargajiya yasa yake taimaka musu. Yake ɗauka dan daga cikin su duk wanda ka ce mai ka san shi zai ce bai san shi ba. Idan wucewa ya ce bai san shi ba.
Gaskiya ne.
To kaga mutum wanda yake wa mutum kyauta kenan kuma yana ra'ayin wannan al'adar tamu ta gargajiya kuma yasa yake ɗaukar kuɗin sa ya bayar ya taimaka wa wani ba tare da ka sani ba ya ce ya ba kuma kyauta kuɗi masu maƙudai ba ba fa sai ba.
Ba kaɗan ba gaskiya sarki.
50,000, 50,000, 50,000, 100,000.
100,000. Wallahi sarki.
To kaga wannan babban babban abin da za a yaba masa ne wanda ni na ganin cewa a Najeriya kakaf ni ban samu ga kamar shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya dai a dai wannan ƙadamin da ake ciki.
To kuma ka gani musu babu ka gani wanda zai ba da kyauta ba tare da an san shi ba kuma ya faɗi sunansa ba ko ba a san shi ba.
Eh. To sarki ni kaina da nake kawo kyautar ban taɓa ganin sa ba sarki.
To kaga shi ne to Allah ba Allah mu ma muna son Allah ba mu iko mu dinga irin wannan abin da Allah ya saka masa da alkhairi.
Eh.
Duk da dai ni yanzu ya same ni a watan azumin Ramadana kuma ni ma ga ƴan dambe sun yi min barcan.
Eh. Ga ƴan dambe sun ma yawa sarki.
Eh, bai ko ai ni ba bai aiko min sako ba amma ina godiya.
Eh, tunda ana ba yaran ka.
Yawa ina godiya.
Eh.
Yayi wa yara da yawa, Allah ya saka masa da alkhairi.
Gaskiya ne.
Kuma muna masa godiya, Ubangiji Allah ya ƙara masa arzikinsa, Allah ya haɗa shi da abokan arziki, Allah ya raba shi da ƴan wajoko.
Amin amin.
Eh.
To sarki, duba da yanayi na lokaci dai mun ga watan azumi ne, kada mu matsa sarki a wannan lokaci. Sarki, in Allah ya so yarda muna sa rai bayan sallah da yawa mutane za su sa ran ido su ga cewa sarki me ya shirya, me zai shirya wa mutane. Kafin dai mu taho tsakiya tsakiya azumi ko ƙarshe ƙarshen azumin Allah da akwai zama da za mu yi na musamman wanda za mu yi shi live, wanda ran da za mu yi wannan zama za mu sanar da mutane da za su iya bubugo waya da shawarwari wanda za su ba mu, wanda za mu yi wannan tattaunawa da sarki. Idan azumi ya raba mun tafi 20 ga wata na wannan watan azumin Ramadana, akwai zama da za mu yi da wato shi Mamman Bashir Ɗanliti live, wanda za mu ba da lambar waya wacce daga lambar wayar nan za ku dinga kikkirawo da lambar Mamman Bashir Ɗanliti zai ansa wayar mutane da shawarwari da za ku bayar akan harkar wasan gargajiya a faɗin Najeriya. Sarki, me ka shirya wa al'umma?
To gaskiya duk da dai muna dai sa ran Allah zai kai mu wannan lokaci, ka san shi dambe na da ƙalubale daban-daban.
Gaskiya ne.
Amma dai abin da muka shirya wa dambe na walwalar jin daɗin mutane a wannan lokacin da muke ciki, wannan shekara za ta kama idan Allah ya kai mu, muna da dambe da muka saba yi na gwamnan jihar Kano wanda za a sa 2 million, miliyan 2 za a sa a wannan dambe. Kofi ne wanda za a sa miliyan 2 wanda ɗan damben nan su ne za su amfana. A cikin sati 2 muke son a yi shi a ƙare. Sannan kuma bana kowa ya shirya kambunsa, idan ɗan ƙaramin yaro ne zai yi sarauta za a yi damben sarauta don mai martaba sarki ya ba da doki da sauran kuma abin da za mu shi ma za mu duba mu ga miliyan nawa za a sa da mota wadda za a yi da naɗin sarauta, a ba da takobi ta kama, a ba da motar, a ba da takobi, a ba da takobi da rawani da kuɗi da doki. Wannan za mu duba mu gani abin da al'ummar ƙasa suka ranar za mu yi wannan interview za mu tambayi shawarar mutane me suka gani.
Raja a kai.
Doki suke mota suke so a ba su a sa ko kuma kuɗi ya kamata a sa.
Yawwa, abin da za su ba da shawarwari.
Don Allah ya da bana za mu inganta wasan sarauta a wannan kamfani namu mai albarka Mazaje Trado wanda yake jihar Kano in Allah ya yarda.
To sarki,
Sarki, me ya ja hankalinku wajen na ga kai tsaye yanzu kuɗi daga Miliyan 1 kuma bara, yanzu bana kuma ya tafi miliyan 2. Me ya ja hankalinku wannan kuɗi haka kai tsaye lokaci ɗaya?
To gaskiya abin da ya ja hankali na farko, kullum a tattalin arziki ake dubawa, abin da ka siye shi bana baɗi ba shi kake siyan sa ba. Ba ta yiwuwa a ce kullum wasan nan a ce kowane ɗan wasa yana samun abin da aka bashi bara ana bashi bana. Kamata ya ma a ce in son samu mu ne a ce kuɗin nan ma sun kai miliyan 5. Miliyan 5, miliyan 2, miliyan 5, miliyan 3, miliyan 2. Kaga ya zama miliyan 10 kenan. Inda son samu ne a ce ya kai wannan abu, amma za mu duba mu gani a gwamnati idan Allah ya sa mun samu, mai girma gwamna ya mana budget mun tura, to Allah ya yarda za mu iya sa wannan mu kai miliyan 10. Saboda me yasa? Ai kullum ɗan wasan nan so ake yi ɗan wasa ya dinga samun walwala da jin daɗi, kuma ya zama cewa idan ya siya ya ci wannan abun ya yi wani abu mai amfani. Dan muna sa ran Allah ya yarda ma abun nan ya kai wata rana ya kai miliyan 10 ko miliyan 20 ko miliyan 30. Saboda me yasa? Kamata yayi a ce dambe a Najeriya yanzu ya fi ƙarfin ma a ce wai 1 million ko 2 million ko abin ɗin miliyan. Ya kamata a ce dambe a Najeriya wanda zai zama zakaran dambe a Najeriya kamata a ce yana kai miliyan 10 ko miliyan 20. Haka yadda zai samu zai yi biya wa kansa buƙata a Najeriya.
Sarki, da yawa mutane za su ga hankalin manya-manyan 'yan dambe wanda aka sani wanda suke tashe. Sarki, wani zamani yanzu ya zo wanda cewa za ka ga manyan nan babu su. Sai yara ne matasa wanda suke tasowa. Kuma gashi damben sarautar nan yanzu sarautar daga hannun kamar babban ɗan dambe wato Sarki Ali Ƙanin Bello za a karɓi wanda zai zo ya ajiye wannan takobi. Sarki, me yake hange yanzu in aka ce ma manyan za su zo, in aka irga manyan duka duka duka, sarki, ba za ma a sawo su a yawan masu dambe ba misali a faɗin Najeriya. Yanzu matasa ne wanda suke taso. Sarki, a mahanga yaya manyan nan za a zo a gwabza da su ne ko kuma matasan kaɗai za a zubo zalla a wanda za su yi wannan kokawa a gurin matar sarauta?
To kaga abin da aka ce sarauta ta dambe ta Najeriya gabaki ɗaya ba wani magana cewa wannan ƙarami ne wannan babba ne. Don yanzu wasa ya riga ya canza, ƙarami yana iya binne babba, babba yana iya binne ƙarami. Kowa dai ya gani abin da yake faruwa a dambe a Najeriya. Su yaran da suke tasowa ƙarfin su na tasowa, kuma su ma suna son su zama sarautar nan. Kuma yanzu shi Alƙalin Bello da yake sarautar nan ai kaga ya ce shi baya ba zai taɓa bari ta bar shi ba. To kaga tunda bai ba ta bar shi ba, kaga ko a ina ai kaga akwai wani aiki da ban sabo a Najeriya.
Gaskiya ne. To sarki, duba da yanayin lokaci da yake canjawa, wasanni an ga yana zuwa sama da ƙasa. Me sama da ƙasa? Zaka ga ɗan Jamus ya haɗu da ɗan Jamus. Kuma a baya a lokacin damben sarauta zaka ga an fito Jamus ya haɗu da Jamus, sai dai ka ji wani Jamus ɗin ya ce ya bawa ne. Sarki, me yake hanga a wannan yanayin tunda yanzu mun ga kwaɗayin sarauta ake? Kana ganin cewa idan Jamus ya haɗu da Jamus za a iya kuma haɗuwa a daki juna a kardan koko wannan sarauta?
To ba wai ka san abin da yasa da mun ko da duk da daɗewa ina faɗa ina cewa zai kai ya ɗan dambe ko ɗaninsa ne zai za su buga da shi. Saboda ba wani abin da yake kawo wannan magana ce ta kuɗi. Idan akwai arziki a cikin wasan dole ne za a yi dambe. Yanzu me ya kawo wannan dambe warriors ta kawo wannan kuma shi ma kuɗi ne. Ana biyan ka albashi, kana ganin za ka yi losing kuma kana ganin za ka ci 1 million. Yanzu idan aka ce kuɗin nan sun kai miliyan 10, kaga ba da za a ni da garinmu zan kai na samu gidanmu zan kai in bar maka, sai dai ƙarfin wani ya ƙwaci wani. Ko yanzu muna sa ran Allah da wani zai iya cewa ba zai da bar kuma ya bari ma wannan ba laifin sa ba ne ba. Mu dai za mu iya cewa dambe za a buga, wanda Allah ya sa zai yi ya buga ya ci a samu sarautar nan a bashi wani abu ya biyo baya ko sponsor. Kuma ƴan YouTube mu baku a baya ba, za ku tafi neman sponsor akan wannan dambe sarauta, ku je ku nemo sponsor, ku nemo kamfani wanda za su kawo su sa tallan su a wurin kuma ku samu wani abu. Eh, tun daga kamfanika nan da yawa kamar su Katafore nan da sauran abin da musu kai ma da harkar shadda ka da sauran mene, kai ma za ka kawo sponsor ɗin ka nemo sponsor a so a yi gyara wurin ya zama cewa dan masarautar nan an sa sponsor da yawa.
Gaskiya ne, eh.
To wannan zai yiwu in aka samu kuma za a ƙara wa ƴan wasan kusan akwai kuɗi ba dole za a buga dambe tsakanin wani da wani ba laifi ba ne.
Dole za a yi haka ne. To sarki, duba da yanayin lokaci kuma mun sa wannan babban lokaci in Allah ya kai mu wato a 20 ga watan wannan watan azumi na Ramadana wanda za mu zauna mu tattaunawa live wacce za a gani. A sarki, duba da yanayin lokaci, a ƙarshe me zaka ce wa al'umma na faɗin ƙasa gabaki ɗaya?
To gaskiya al'ummar Najeriya gabaki ɗaya muna taya ku murna da Allah ya kawo mu azumin Ramadan, kuma muna gaida kowa da kowa, kowa ya sa ba shawarwarinsa kafin ranar nan wanda za a yi ranar yaushe kace?
Ranar 20 ga wannan wata in Allah ya yarda.
20 da wata ƙarfe nawa?
Ƙarfe 4 in Allah ya yarda za mu zauna live.
To ƙarfe huɗu na yamma kowa ya aje traya ɗin lambar waya ta Musbahu Kano wanda za a yi wa tambayoyi a kai. Muna nan za a yi shi live, kuma muna nan za mu haska da shawarwari da abin da yake damba a cikin damba a Najeriya, da ba da shawarwarinka wanda za a ɗauka Mu gani cewa idan akwai gyara za a yi gyara.
Za mu haska live insha Allah.
Kuma muna gaida al'ummar ƙasa gabaki ɗaya, sannan muna gaya 'yan dambe ku dawo training.
To, masu kalmar sauraron mu, a ƙarshe tun yanzu za mu fara baku lambar waya da za mu yi amfani da ita a wannan lokaci wanda za ku iya kira a time ɗin. Za ku iya samun a takarda ku rubuta 081 45 39 63 33. In kuka kira wata lamba wadda ba wannan ba, in Allah da zai ba za ku sami amsar shi sarki na masu aikin dambe a faɗin Najeriya ba. Wannan layin in Allah da ku riƙe shi, shine wanda za ku yi kira in Allah ya kai mu wannan lokacin tattaunawa, misalin ƙarfe 4 na yamma in Allah da za mu shiga wannan live insha Allahu rabbi. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe a wayannan channel channel wanda ake haska muku wannan wasannin dambe a lokacin insha Allah. Muna takuna tare da ni Musbahu Kano YouTube da mazaje Tirado da Dambe Culture.